Assalamu alaikum, ni da ɗalibata kashi na 24. A cikin toilet kuwa, Aliyu tunani yake Allah ya sa Hafsa bata gudu part ɗinta ba. Da wannan tunanin ya fito daga toilet ɗin ɗaure da towel a ƙugunsa, wani rataye a wuyansa, yana goge ruwan jikinsa. Gefen gado ɗin ya kalla, aiko ya ganta tana ta birgima a tsakiyar gadon. Murmushi ya haɗe da jin daɗi a ransa. Gaban mirror ya tsaya haɗe da cewa, "Sulti, kin yi bacci?" Cikin yarinta ta ce, "Na kusan yi mana yayana." "Ki shirya min wani long story kafin in zo. Yanzun ki bani," ya faɗa haɗe da ci gaba da shiryawa. Bayan ya saka kayan bacci, ya feshe jikinsa da body spray, ya nufi kan gado ɗin ya kwanta gefenta haɗe da janyo ta jikinsa yana murza hannunta da ke cikin nasa. Dakewa kawai ta yi duk don duk a tsorace take da shi. Bata nuna ba dai. A hankali ya ce, "Sulti, kin yi shiru, ki bani labarin mana." Ya ida faɗa murya na rawa saboda haɗuwar jikinsu gu ɗaya ya tado masa wani irin feeling. Ita kuwa Hafsa duk jikinta ya mutu ga tsoro. Ganin ya kashe fitilar da ke kan bedside sai ya sa ta ce, "Yaya, ni bacci nake ji, don Allah ka lallaɓa ni na yi." Gaba ɗaya ya gane ta tsorata, gaba ɗaya ya gane ta tsorata. Haka bawan Allah ya ta lallaɓa ta yana ririta ta kamar yarinyar goye akan ƙirjinsa har ta yi bacci. Ya yi ajiyar zuciya ya lumshe ido. Sai dai kwata-kwata bai wani samu baccin kirki ba saboda ciwon mara da ke damunsa. Amma duk da haka duk wani motsi da 'yar lelen tasa za ta yi, ya duba ta ko gyara mata kwanciya ko ya rigingina ta har sai ta koma gashi ta wani maƙale masa a jiki. In kuma fitsari za ta yi, har bakin toilet ya raka ta, ya jira ta fito sannan ya ɗauke ta su koma kan gado su kwanta. Sai gab da asuba sannan bacci ya kwashe sa. Da haka Hafsa ta riga sa tashi. A hankali ta buɗe idonta da ta aza su akan fuskarsa. Idanuwan nan nasa da gashin girarsa kamar an aza, ga karan hancinsa ya yi siriri, ji ta yi kamar ta shafa fuskarsa. Kallon jikinsa ta yi ta ga ya sa hannuwansa ya zagaye mata baya, ita kuma hannunta na kan cikinsa ta zagaye masa ciki, sannan ƙafafuwanta cikin ƙafafuwansa sai baccinsa yake hankali kwance. A hankali ta lallaɓa ta zare jikinta daga nasa. Ta zo sauka daga kan gadon ɗin, sharaf ya riƙe ta suka yi 4 years. Cikin jin kunya ta rufe idonta tana murmushi. Shi ma murmushin ya yi haɗe da kallon ta ganin 'yan kayan baccin da ke jikinta. Komai gashi nan. Da sauri ya cika ta haɗe da cewa, "Sulti, lokacin sallah ya, mu je mu yi ko?" Da sauri ta ce, "Eh yaya, mu je, amma ni zan fara shiga toilet." Da sauri ya ce, "A'a, ban yarda ba, ko mu shiga tare ko ni zan fara shiga." Ai sai ta sa ihu da rigima ita za ta fara shiga. Ganin za ta ɗaga masa hankali da wannan shagwaɓar tata ya sa ya rabu da ita. Ta fara shiga toilet ɗin, bayan ta fito ya shiga. Ko da ya fito ya samu ta shimfiɗa musu prayer mat. Ga wata jallabiyarsa da ta yi masa kaɗan a jikinta ta saka. Murmushi ya yi ganin jallabiyar ta mata kyau. Nan ya ɗauki wadda ta fito masa da ita ya saka ya ja su sallah. Bayan sun yi addu'a ya ja ta wai su sake yin bacci. Ba musu ta yadda. Sai dai yana yin bacci ta gudu kicin ta haɗa musu break, ta gyara gidan haɗe da turare sa. Sannan ta je ta yi wanka ta shirya ta wuce part ɗinta. Ƙarar ruwa ta ji a toilet, hakan ya sa ta gane wanka yake. Nan ta gyara bed ɗin sannan ta fito masa da kayan da zai saka. Niyyar fita take shi kuma ya fito daga toilet. Jin kunya ta yi ta duƙa har ƙasa ta ce, "Yaya, ina kwana?" Wani class ya sakar mata ya ce, "Sulti, kin tashi lafiya? Ina fatan wannan kwalliyar tawa ce ko?" Dariya ta ce, "Eh mana, ai ni taka ce, ba ma kwalliyar ce kaɗai taka ba, har da ni." Cikin jin daɗin kalamanta ya ce, "Ai na sani tawan. Yanzu abin da nake so shine ki daina jin kunya ta, zan ji daɗin haka." A hankali ta ce, "To yaya, na bari ai." "Yauwa, ko ke fa to zo ki shirya ni." Ba gaddama ta je ta taya sai ya shafa mai ta basa kayansa ta juya wai ya saka. Murmushi yayi ya saka haɗe da hugging ɗinta ta baya sai shinshina wuyanta yake. Tun tana ƙyale sa har ta fara ƙoƙarin ƙwacewa. Shi kuwa jiyo ta yayi haɗe da haɗa bakinsu guri ɗaya ya hau kissing. Gaba ɗayansu sun shiga wani yanayi, da ƙyar Hafsa ta ƙwace kanta saboda yanda yake yi mata baki kamar zai cinye bakin. Cikin sarƙewar murya ya ce, "Sulti, ke matsoraciya ce wallahi." Hararsa ta yi ta ce, "Mu je ka yi breakfast." Jiki a mace ya bi ta suka yi breakfast tare tana a cinyarsa har suka gama ya ce zai fita. Nan Hafsa ta ce bata san wasan wannan ba. Sai da ya ce ya fasa sannan ya mata wayo ya fice, sai dai ta neme sa ta rasa. Kai tsaye gidansu ya wuce ya sami su Momi a dining area, ita da su Sa'ada, Kabir da kuma daddyn su. Bayan sun gaisa Momi ta ce ya zo ya yi break. Da sauri sa Aliyu ya ce, "Ai Momi, Sulti ba ta bari na da yunwa." Rufe bakinsa ya ganin ya yi suɓutar baki.
Ya bar gurin. Su Momi da Dadi suka yi ‘'yar dariya. Kabir ya wani kicin kicin da fuska ya ce, "Gaskiya ni ma Dadi na gaji da cin abincin gidan nan. Tunda dai an yi wa yaya aure, gwara ni ma a mun wallahi. Dan Allah Dadi ka tura a je gidan su Fatima neman aure." Tsawar da Momi ta sa mata ce yasa yayi shiru. Shi kuma Dadi murmushi ya ce, "Meye abin tsawa? Tunda iya gaskiyarsa ya faɗa." Kallon Kabir yayi ya ce, "Yarinyar ‘'yar waye?" Baki washe Kabir ya shigo kora masa bayani akan Fatima da kuma Sa'ada da Mubarak. Murmushi Dadi ya jin Fatima ce diyar abokinsa, sannan ga kuma Sa'ada da Mubarak, ai sai kawai a haɗe su su duka ai gaba ɗaya. Kallonsa Dadi ya ce, "Kada ka damu my son, zan ga mahaifinta yau, in dai ya baka ita to aure ba zai wuce wata ɗaya ba." Ihun murna Kabir ya saki haɗe da kwasa shoki har sai da ya ba Momi dariya. Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa, inda har su Dadi sun tsaida maganar auren su Kabir da Fatima, Sa'ada da Mubarak, Zakiya da Kamal nan da sati 4 in Allah ya kai mu. Sa Aliyu ne zaune duk abin duniya ya dame shi. Dan yau kusan kwana 10 da aurensu da Hafsa, amma babu abin da ya shiga tsakaninsu, sai dai sun sake muguwar shaƙuwa da juna, dan yanzu ma Hafsa ta daina tsoronsa ko gudunsa. Tashi ya fara dan shi ya fara zargin tana son sama. A yanzu haka haƙurinsa ya ƙare, ya kai inda ba zai iya jurewa ba, don kullum da ciwon ciki yake kwana. Don haka ya ɗauki niyyar karɓar haƙƙinsa ko ta dole ko ta rarrashi. Tashi ya fita zuwa masallaci, kasancewar Hafsa tana tare da su Fatima fat ɗinta. Bai dawo gidan ba sai bayan isha, a lokacin har su Fatima sun tafi gida. Cikin shagwaɓa Hafsa ta faɗa jikinsa tana masa kukan ya daɗe a waje ya barta. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Sorry kin ji tawon, ai gashi na dawo, mu je na yi wanka." Ba musu ta bisa fat ɗinsa ya yi wanka ya fito ya shirya ya zo ya kwanta gefenta. Sarai ya ji sadda ya kwanta, amma ta yi mamakin rashin bai janyo ta a jikinsa ba. Juyawa ta yi don ta sa masa shagwaɓa, da sauri ta zaro ido ganinsa dafe da cikinsa yana juyi. Cikin firgici haɗe da damuwa ta matsa kusa da shi haɗe da aza kanta bisa cinyarsa tana hawaye ta ce, "Yayana, me ke damun ka? Dama baka da lafiya?" Cikin azaba ya kama hannunta ya aza kan cikinsa ya ce, "Hafsa, mutuwa zan yi, ki taimake ni, ki bani haƙƙina, marata ciwo take." A take ta gano komai yake nufi, wani mugun tsoro haɗe da faɗuwar gaba ta ji lokaci guda sun shige ta. Wata zuciyar ta ce, "Kul, maza ki basa abin da yake so don gudun tsinuwar mala'iku, kuma ya cancanci ki basa komai da yake so a gurinki saboda ya miki halacci a rayuwa, ke ma ki zama mai halacci, kada ki butulce masa." Shi kuwa sa Aliyu har ya fidda rai Hafsa za ta amince, kuma ya ɗauki alƙawari ba zai mata ba tunda ba ta so, tunda dama ita yake so ba wani abu na jikinta ba. Kawai sai ya ji muryarta tana cewa, "Yaya, ni da duk wani abu nawa ko na jikina mallakin ka ne, ka yi yadda kake so da ni, ni na yarda." Ko da ya ji haka ai da sauri ya rungumo ta jikinsa. Ya sa hannuwansa yana shafa ta, tun tana jurewa har ta fara maida masa martani. Suka ci gaba da romantic ɗin juna kamar ba gobe. Zuwa wani lokaci sa Aliyu ya fita daga hayyacinsa, ganin yana ƙoƙarin cire mata suturar jikinsa yasa na fito na ja musu ƙofar ɗakin. Bayan minti 30 na ji Hafsa na ƙwala wata razananniyar ƙara, daga nan kuma ban sake jin motsinta ba. Bayan awa ɗaya na leƙa ɗakin. Sa Aliyu ne da ya dawo hayyacinsa ya janye jikinsa daga nata ya koma gefenta yana maida numfashi. Hannunta ya kama da sauri ya tashi zaune yana girgiza kansa. Salati kawai yake ganin bata numfashi, ga jini duk ya ɓata gun. Cikin damuwa haɗe da tausayinta ya je ya ɗebo ruwan sanyi ya riƙa fesa mata a fuska. Cikin ikon Allah ta farko. Sai dai tana ganin sa ta saki kuka tana cewa ya tafi ya bata guri, ashe shi mugu ne. Lallaɓa ta ya tayi har ta yi shiru, sannan ya wuce toilet ya haɗa ruwan ɗumi ya dawo ya ce, "Sulti, mu je ki yi wanka ko?" Harara ta galla masa haɗe da goge hawayenta ta ce, "Ni ɗaya zan yi abuna." Murmushi ya yi don ya san ba za ta iya ba. Gwada miƙewa ta yi tsaye, ai da sauri ta zauna tana kuka haɗe da kiran mamanta da Momi. Cikin rarrashi ya cicciɓe ta ya toilet da ita, ya sa ta cikin ruwan ɗumi. Ƙara ta saki haɗe da rirriƙe sa saboda azabar da ta ji. Daban baki da rarrashi dai ya samu ta yi wankan. Duka so biyu, sannan shi ma ya yi wankan har ya gama idon ta a rufe yake. Bayan ya fito da ita daga toilet ya je ya ɗauko mata wasu sleeping dress ta saka, sannan ya sauya zanin gado ɗin ya kwantar da ita kamar baby. Shiryawa ya zo ya kwanta a bayanta. Jin shashshekar kukanta ya sa ya juyo da ita gabansa, sai bige masa hannu take yi ya ƙi kula ta. Murya a sarƙe ce, "Please Sultina, ki daina kukan haka ko? Kowace mace da haka ta fara, in kuma kin fi son ɗaga min hankali to kada fa kanki zaki yi, ciwon kai zaki yi.
Ko har yanzu jikin ne? Cikin rigima ta ce, "Eh mana, ai zafi yake mun, ko tafiya da yatsuna bana iyawa." A hankali ya ce, "Zai bari, amma kwanta in duba gun mu gani." Ba musu ta kwanta ya duba, duk sai ya ƙara jin tausayinta haɗe da jin haushin kansa da ya kasa controlling ɗin kansa da buƙatarsa. Gashi ya ji mata ciwo, ƙila sai an mata ɗinki ma yanzu. Rarrashinta ya fita ya ce yana zuwa. Wayar sai ya ɗauka ganin 9:15 ya kira Dr. Nuruddin. Bayan sun gaisa ya ce, "Please friend, in ba damuwa ka zo kai da madam ɗinka, za ta duba min baby na." Dariyar shaƙiyanci Dakta ya ce, "Kai dai ka ji tsoron Allah, wallahi ƙila ma ciwo ka ji mata." Tsaki sa Aliyu ya ce, "Da Allah malam, ban son surutu, ina jiran ku." Ya yi saurin kashe wayar. Ya dawo gun rigimammiyarsa yana ta aikin rarrashinta.